Bismillahirrahmanirrahim. Laifin mijina ne. Babi na 17. Washe gari ko da Aisha ta je ofis bata faɗa Dr. Din zancen zuwan nata Lagos ba. Ba su haɗu ba sai lokacin lunch. Yana tsaye waya yake, tana kallon sa tun daga nesa, fararen shadda ne a jikinsa, ya matuƙar bayyana kyawunsa. Yadda ya maƙale wayar yana magana ƙasa-ƙasa ya sa ta fara zargin da Pretty yake magana ko bai furta ba. Ta zo ta wuce kusa da shi, ya juya yana kallon ta. Murmushi ta sakar masa tare da ɗaga hannu kafin ta ƙarasa zuwa counter ɗin ta siya abin da take buƙata. Ana haɗa mata kayan kenan ya shigo yana kallon juna suka fara yi, ta yi saurin kau da nata idon don bata iya jurewa. Rabin rai, wannan murmushin ban gane na menene ba. So kake na yi kuka yaya? A'a, ba haka ba ne, kawai dai I feel comfortable ne. Bayan hankalinka na kan waya sai wani kashe murya kake mata kamar mace. Kai rabin rai, sharri ne haka. Sai murna kake zaka tafi wajen ta ko? Ya Allah, to na yi shiru, ya gida yaya da my son? Suna nan lafiya. Good. Ta cire ATM nata za ta biya, yayi saurin miƙa nasa, sannan ya faɗa masa abubuwan da yake buƙata. Ya ce su haɗa kuɗin su cire gaba ɗaya. Godiya ta yi ta karɓi nata ta fara tafiya. Ba za ta jira yaya ba ne? Ya furta yana kallon sa. Waiwayowa ta yi ta juya idanu ta ce, to gani nan na jira. Gefe ta koma ta tsaya yana mata wani irin kallo kafin ya ɗauke kai. Har aka gama haɗa masa komai aka kawo ya karɓa suka jera suna tafiya gwanin sha'awa. Hira suke suna dariya ya ce mata, da fatan ƙanwata ta amince da wannan tafiyar da zan yi gobe. Idan ma na ƙi ba fasawa za ka yi ba ai. Lallai kina wasa da matsayin da kike da shi a wajena. Wallahi zan iya haƙuri da tafiyar matuƙar hakan zai faranta miki Ayushi. Da gaske yaya? I'm damn serious wallahi. I can do anything for you rabin rai. Thank you yayana. Ba zan hana ka ba, kamar yadda kake son farin ciki ni ma ina son farin cikin ka. Na amince, Allah ya kiyaye hanya. Amin ya rabbi, na gode sosai mai ƙanwa. Da yamma ta koma gida, ga mamakin ta yau Abi ya riga ta dawowa. Ta shiga ɗaki bata nemi inda yake ba saboda tun jiya da ya ɗaga mata murya take fushi da shi. Wanka ta yi kafin ta fita, wata free gown ce a jikinta soft purple, sai ƙamshin turaren ta ke tashi. Haka ta wuce kicin neman abinci. Sun gaisa da mai aiki, ɗan wake ta samu ta yi na lunch. Dama ta daɗe bata ci ba. Haka ta zuba komai yadda take buƙata har da salad da egg. MBC Action ta kunna tana kallon wani American movie. Intelligence film ne irin wanda take so. Don haka ta maida hankali sosai tana ci tana kallo. Har ya fito bata sani ba ya zo ya zauna kusa da ita. Hajiya Shattu. Hararansa ta yi ta taɓe baki bata ce komai ba. Haba Anty Indo, ba za a kula ni ba? Ka ji da shi. Ya dawo kusa da ita ya riƙe hannunta na hagu, ɗayan hannun tana riƙe da phone yana kallon ta ya ce, I'm sorry, na san jiya na yi miki laifi, please sorry, okay? Okay, it's okay, ya wuce. Ta amsa kai tsaye. Thank you, ya maganar tafiya, kin shirya? To idan kin huta ki shirya kayan Adil. Okay, hope ba daɗewa za mu ba, ka san suna school. Yes, gobe Friday ne ai, za mu dawo Sunday. Okay. Abincin da ke ci babu wanda ya sake magana cikin su har ta gama ta kai kicin ta dawo ta zauna suka ci gaba da kallon fim kafin ya fita ɗaukan Adil da kansa. Murmushi Aisha ta yi tana cewa, maza kenan. Zuma kake ji sai da harbi. Yanzu da na sake masa ni ce zan yi ta ba da haƙuri. Amma ya ga na bawa banza ajiyarsa ya dawo. Shege kawai, zan yi maganin ka Aisu. Kafa ta yi har aka gama fim ɗin kafin ta shiga ɗakin Adil ta zaɓo masa kayan da za su tafi da shi. Kamar ba za ta shiga ɗakin nasa ba sai wata zuciyar ta ce mata ki je ki shirya masa zai ji daɗin haka nan kuwa ta buɗe ƙofa ta shiga kai tsaye wardrobe nasa ta buɗe. Ta fara fidda kaya can idanuwanta suka hango wasu documents. Haka kawai ta ji tana son buɗewa. Ta ɗauka ta buɗe, bank document ne na statement of account nasa for the last 3 months. Da alama akwai abin da zai cika suka buƙaci takardar bankin nasa, ko gida zai siya ne oho. Taɓa baki tayi har za ta mayar sai ta fara dubawa. Nan ko yawanci statement ɗin sunan mutane birjik, musulmai da arna. Duka akwai sunan Fauziya Abubakar Isa ne ya tsaya mata a rai. Statement nata ya fi na kowanne yawa. Aƙalla ya tura mata kuɗi ya fi sau 10 a cikin wata ukun. Har Aisha ta koma baya ta fara counting. Tana yi bugun zuciyarta na ƙaruwa. Tana jin kamar zuciyarta za ta fito, fat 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 take bugawa. Haka ta gama ƙirgawa sau 11 cif cikin wata ukun nan. Wace ce wannan Fauziya kuma meye alaƙar su? Tambayar da ta kasa samun amsar ta kenan. Tabbas dole ta maida hankali akan mijin nata. A halin yanzu tana buƙatar sanin abubuwa da yawa da ke tafiya cikin rayuwarsa. Amma me yasa ta yi sakaci haka? Bata maida hankali kan rayuwar Abi ba. Lokuta da dama sangulan duniya da shagaltuwa yakan sa mace ta kau da kai akan matsalolin gidan aurenta har sai abin ya yi nisa.
Yadda zai wahala a gyara kafin take ankarewa. To wannan shine yake faruwa da Aishu. Tabbas tana buƙatar sanin wanene mijinta, me yake yi, da su wa yake hulɗa, shin menene plans nasa na rayuwa da sauran abubuwa. Saboda bata san komai ba yau ko Abi ya faɗi ya mutu bata san komai a kansa ba, bata san assets nashi ba, bata san ko yana da wani side business ko wata harƙalla ba, bata san komai ba. Sauke numfashi ta yi, lallai yanzu ne ta yarda cewa mace bata ga zama ba, komai na gidan aurenta yana buƙatar kulawarta. Don haka ya zama dole ta tashi ta farfaɗo ta dawo da martabar aurenta kamar kowace mace. Abu na farko shine za ta bincika Abi da mutanen da yake mu'amala da su. Duk da cewa ta san bincika babu kyau, amma halin da take ciki dole ta bincika ta inda za ta gano ta inda matsalar gidan yake. Da wannan tunanin ta samu akwai ƙwarin gwiwa mai da files ɗin ta mai da sauran kayan. Bayan ta zaɓi wanda za su ɗauka ta kimtsa cikin jaka da su turaruka da su takalma. Har magariba tana ɗakin, shi kuma ya dawo da Adil bai shigo ba, a tunaninsa tana can ɗakin ta ne. Bayan sallar isha ta shiga ɗaki ta tura ƙofa, don yau ta shiga damuwa a karo na farko kenan. Tun bayan aurenta ta ji tana son mai da hankali kan lamuran Abi, har ta nemi faɗa wani mahaluki a duniya. Yasmin ta kira suka gaisa, ta ce mata ke kaɗai ne sis? Yasmin ta ce mata barista na kusa. Ta ce mata to ta koma gefe za su yi magana. Bayan 'yan mintuna ta fara magana. Yauwa, kina ji na Yasmin? Na fara zargin Abi yana harka da mata. Ta faɗa tamkar za ta yi kuka. Daga can ɓangaren Yasmin ta amsa da inna lillahi, anty wani abu kike gani ne? Yasmin, statement of account nasa na gani, mostly mata yake tura kuɗi. Dama na yi tunanin haka, wallahi kawai na kasa magana ne. If not, ta yaya namiji zai kwana shi ɗaya a ɗaki da ga matarsa ta gida ba zai neme ta ba? Laifinki ne anty, tun farko ya aka kika fasa barinsa ya raba muku ɗaki? Yasmin, tun fa bayan dawowata daga gida haihuwar Adil, daga wannan lokacin ya fara canjawa. Ni kuma ban ɗauki hakan wani abu ba. Gaskiya babban kuskure ne mace ta raba ɗaki da mijinta. Wallahi yanzu kin san me gaskiya? Tunda zargi kike baki tabbatar ba, ki fara bincika wayarsa. Ki san da su waye yake hulɗa, kuma chat ne suke yi ko suna haɗuwa. Kin ga daga nan za mu san irin matakin da za mu ɗauka a kansa. Allah ya baki haƙuri antina. Yanzu barista na gida, bari sai gobe za mu tattauna sosai. Kuma insha Allah zan haɗa ki da Aunty B. Za ta baki shawarwari akan komai. Matar ta yi ne a rayuwa. In faɗa miki shi yasa nake son ta. To shikenan, nagode, Allah ya kai mu, good night. Wani numfashin samun relief ta sauke, ta ji zuciyarta ya mata sanyi. Wato a duniya ka samu wanda zaka faɗa damuwarka ma babban rahama ne. Gashi shekara da shekaru bata taɓa hakan ba sai yau. Gashi nan nan da nan ta samu mafita. Akasarin mata da dama suna zaman haƙuri a gidan aurensu, sun rasa waye za su tunkara da matsalolin gidan nasu. Wallahi sai ka ga mace har wani jini ya kama ta saboda damuwa da matsalolin gidan aurenta. Idan ta je gida ta faɗa za su kore ta ta koma, ba za su saurare ta ba. Shi yasa auren yanzu gaba ɗaya ya koma wani iri. Mata na haƙuri a gidajen aurensu. Babu mai share musu hawaye sai Allah. Allah ya ƙara haƙuri ya sauƙaƙa mana lamuran duniya da lahira. Amma gaskiya matsalolin aure a arewa na da yawa. Mata masu halin faɗin damuwarsu, wata ma sai dai ta mutu da baƙin cikin namiji. Babu mai masa magana, babu mai tsaya mata. Sai dai mu ce Allah ya shirya mana mazajen baki ɗaya, amin. 10:25 Adil ya koma ɗakinsa ya yi bacci. Abi shi kaɗai a falo, Aisha ta fito cikin shigar kayanta na bacci. Yau za ta yi abin da ta daɗe ba ta yi ba. Duk da cewa zuciyarta na dukan uku uku, amma bata fasa zuwa ba, so take ta ƙure sa, a hakan ne kaɗai za ta ƙara gaskata zargin da take masa. Zama ta yi kusa da shi, ya juya yana kallon ta. Madam, you never sleep? Ya baccin ne ya ƙi zuwa? Ok, ni yanzu zan je na kwanta. To mu je mana ko zan iya a can. Da mamaki yake kallon ta amma ya kasa magana. Kashe TV ta yi ta juya wajensa. Mu je ko? Ba shi da option, haka ya tashi ta yi gaba yana biye da ita. Har suka shiga ɗakin nasu, ta yi gado. Ta kwanta, ya ijiye wayar ya shiga toilet. Kai tsaye ta sa hannu ta ɗauki, amma akwai passport kamar thumbprint ne, don haka ta mayar ta ijiye. Ya daɗe kafin ya fito. Tana kallon sa ya canza kaya zuwa na bacci sannan ya kashe wuta. Ya ce mata good night ya kwanta. Murmushi mai ciwo ta yi, wato ta zo har nan ma ba zai kula ta ba. Sai ta fito fili ta kai kanta gare sa kenan. Shikenan, ba za a kai wannan gaɓar ba. Amma ya zama dole ta ɗauki mataki akan Abi. Don abin nasa ya yi yawa. Ita kawai yake gani a wulaƙance ne da mugunta. Bayan few minutes ta ji saukar numfashi alamun ya yi bacci kenan. Da haka ta tashi ta ɗauki wayar, a hankali ta saka yatsarsa. Take kuwa wayar ta buɗe. Murna take har rawa jikinta yake yi. Ta juya ta koma jikin filo, kai tsaye WhatsApp ta shiga.
Yawanci ya yi deleting chat ɗin, sai wasu da bai goge ba ta buɗe. Wasu 'yan mata arna ne da suke sex da shi. Suna tura masa hotunan tsiraicinsu yana yabawa. A nan ta gane wanda yake tura kuɗaɗen, wato wannan tsinannun 'yan matan. Ta gama bincike tana dubawa tana jin raɗaɗi a cikin zuciyarta. Sai kuma wani number da ya saving da special. Ta buɗe, inna lillahi, chat nasu ne is more dirty ita akan kowanne, don kalaman batsa ne zalla da kuma hotunan ƙirji da videos wanda Aisha ta kasa buɗewa. Har yana cewa how he wish ita ya aura. Tana rintse ido ta yi saurin fita daga chat ɗin domin zuciyarta tamkar za ta buga. Inna lillahi kaɗai take nanatawa har ta samu ta daidaita kanta tana numfashi a hankali. Shin me yasa maza suke haka ne? Me yasa suke cin zarafin matansu na gida ne? Me yasa suke zama azzalumai ga matansu na gida? Shin jikin daban daban ne? Ina ce duk halitta ɗaya ce, amma me yasa suke fifita matan banza akan nasu na gida? Hawaye ne ya fara saukowa a fuskarta. Tana rintse ido tana buɗe su. Lallai Abi yayi nisa baya jin kira. Ta kasa ci gaba da duba wayar don za ta iya fasa wayar idan ta biye wa zuciyarta. Idan ta biye wa zuciyarta irin yadda take ji, akwai matsala. Gaba ɗaya baccin ya ƙaurace mata a wannan daren. Shin menene ta rasa a jikinta? Tana tuna irin gyaran jikin da take lokacin da suke tare, kullum tana kan shan fruit da abubuwan gyara. Duk da cewa yakan zo mata ne babu wasanni, amma tana iya bakin ƙoƙarin ganin ta faranta masa a gado. To me yasa zai mata haka? Shin wane mataki za ta ɗauka akan abubuwan da ta gani a wayarsa? Anya za ta ci gaba da zama da wannan auren? Ko dai magana za ta masa ta nuna ta san komai kawai a yi ta ta ƙare? Ko Baffa Malam za ta kira ta kai ƙararsa? Haka dai take ta saƙe-saƙen zuci. Gaba ɗaya ta ji ya fitar mata a rai. Ta tsane shi, ba ta son ci gaba da zama da shi. Wata zuciya kuwa tana nuna mata cewa laifinta ne da ta bari har shekaru suka ja bata ɗauki mataki da wuri ba. Wata zuciya kuwa cewa ta yi anya akwai aure tsakaninsu kuwa? Jirgin 10 a.m. za su bi zuwa Lagos, don haka by 9:40 suna zaune suna jira sun gama checking and everything. Aisha tana buga game ɗin Subwoofer cikin wayarta kamar an ce ta ɗaga kai, can ta hango sa yana zaune cikin shigar ƙananun kaya. Polo shirt ne ya kama damatsen hannunsa, milk touch of navy blue da kuma blue jeans, sai takalman tube masu mugun kyau navy blue. Gashin kansa a kwance, fuskarsa sai sheƙi yake, yana ɗauke da murmushi wanda ya bayyana dimple nasa. Waya yake yana magana, dimples nasa ya ƙara lotsawa, yana riƙe da wata 'yar jaka ga kuma AirPod a hannunsa. Ba ta san ta ƙura masa idanu ba. Sai da ya ƙarasa inda take ya ɗaga mata hannu yana mata hi. Still waya yake yana tsaye, sai da ya kashe wayar yana kallon ta da mamaki. Matar yaya, me zan gani haka? Murmushi tayi ta juya tana nuna masa ɓangaren su Abi da Adil. Kowa hankalinsa na kan waya. Adil na riƙe da tab yana latse-latse. Abi kuwa yana kallon wayarsa with full concentration. Juya idanu yayi kafin ya ce, "No wonder jiya aka nuna min ba a damu ba. To ya kike?" "I'm fine, and you?" "Fine, alhamdulillah. Za ku tafi honeymoon kenan? Love it." "Eh, kamar yadda kai ma abin da zai kai ka gida ba." Murmushi ya ce, "Okay, bari na gaisa da yaya." Da haka ya ƙarasa inda Suleiman yake yi sallama. Abi ya ɗaga kai with surprise. "A'a malam, kai ne?" Hannu ya miƙa masa suka gaisa. "Ashe baka manta da ni ba." Deen ya faɗa yana murmushi. "To na gane ka, mun haɗu da kai last month, right?" "Ya haka ne. Ya gida, ya aiki? Sai gashi mun sake haɗuwa." "Gaskiya to gara na karɓi contact naka, wataran a gaisa ko?" "Yes, hakan yayi. Ya aiki to? Za ku shiga Iko kenan?" "Eh wallahi, wani seminar zan yi attending." Okay, good. Okay, that good. Ga Aisha mun gaisa." Da mamaki Abi ya kalle sa, murmushi ya ce, "Kana mamaki ina na san sunanta ne? Office ɗinmu ɗaya." "Really? Kuma bata gaya min ba." "Ai ni ma bata nuna ta san ni ba. Aisha ne sai a hankali. She is nice ai." Haka ne, tana da daɗin zama, bata da matsala. Gaba ɗaya sun juya suna kallon ta, hankalinta na kan waya. Murmushi Deen ya ce, "Ina taya ka murna, ka yi dace." "Haka ko? Thanks, ni kaina na sani she is beautiful and kind too." "Yeah, she is." Suna tsaye aka fara kiran passengers. Haka suka jera, Aisha ce a baya har suka shiga cikin jirgin. First class suke, seat ɗin Abi na kusa da na Dr. Din. Sai Aisha da Adil kuma waje ɗaya. Abi ya kalli Din ya ce, "Idan ba za ka damu ba, bari na haɗa ka da 'yar rigimar tawa. Ni zan zauna da Adil." Mamaki ne ya bayyana a kan fuskar Din, amma ya daure ya ce, "Sure, ba matsala?" Nan Abi ya koma baya ya ce wa Aisha ta koma seat ɗinsa. Take ta ji wani abu ya tokare mata a ƙirji. Anya Abi na son ta kuwa? Ko dai dama auren sha'awa ya mata, yanzu kuma buƙatarsa ta biya? If not, me yasa ba zai taɓa ɗaukan ta da muhimmanci ba?
A rayuwa. Not for even once. Abin har ya kai ba zai ɓoye wa duniya ba, sai ya nuna wa kowa baya buƙatar ta kenan. Wani hawaye ne ya taru a idanuwanta, tana ƙoƙarin ɓoyewa, bata san ta ƙarasa jikin seat ɗin ba sai da ta buga ƙafanta ta yi saurin duba. "Oh sorry, are you okay?" Dr. Din ya faɗa yana kallon ta. Ƙirƙiro murmushi ta yi ta ƙarasa ta zauna. "Sorry, hope baki ji ciwo ba." "I'm fine, thanks." Murmushi ya sauke har sai da ta juya tana kallon sa. "What?" Ya faɗa yana kallon juna. Nothing, yayi magana ƙasa-ƙasa. "Na ga sai kallo na kike, kin manta yaya yana kusa?" To shi ina ruwansa? Na ga baya kishi na tunda ya ce na dawo na zauna kusa da kai. Taɓe baki kafin ya ce, "Seatbelt," yana girgiza kai ta. Yaushe za ka bari wani ya zauna a kusa da matarsa? Abi bai san kuskuren da yake tafkawa ba, sai ranar da ya rasa Aisha zai yi nadama ba kaɗan ba. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.